Jama'a, kun ji abin da muke kira. Ko ka ce Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ko ka ce Ahlus Sunna, ko ka ce kai salafiya, ko ka ce kai kaza da sauran aiki, sai ka je ka koya. Don haka ku kiyaye, innamal ilmu bitta'allum, ilimi sai an koya. Aje gemu da yanke wando siffa ce ta sunna, amma ba ita ce za ta sa ya zama duk abin da kake kai daidai ne ba, sai in ka je ka koya. Kuma za ka koya ne a hannun waɗanda suka sani. Za ka je ka tambaya ne game da waɗanda suka goge. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur. Baka san hujja ba, baka san karatun littafi ba, baka san ina kaza ba, wallahi ba zai yiwu ba. Shi yasa kuka ga a yau ga mas'ala nan daga cikin mas'ala mafi girma a duniya, ita ce mas'ala aqida, mas'ala imani. Ahlus sunna da dama a yau sai suka ɗauka kawai bi mujarradin su ahlus sunna ne za su shige ta. Yau da yawancinsu suna yin abubuwan da ba daidai ba. Ita ce mas'alar ruqya. Mas'alar ruqya fa hasab ta fi ƙarfin mas'alar magani. Mas'ala ce da ke da take da alaƙa da imaninka, take da alaƙa da gaibu, take da alaƙa da mu'amala da wasu aljanu, take mu'amala da abubuwa na mutunci da ɗabi'un wasu al'ummomi da yawa. Shi yasa za ka ga malamai daga cikin malaman salaf suna karantar da ruƙuya ne a ƙarƙashin kitabun tauhidi ko kuma a ƙarƙashin darussa na imani, ba don kuma ba, domin mas'alar ba wai tana da alaƙa ba kadai, a ita kanta mas'alar mas'ala aƙida ce kuma mas'alar imani ce. A ƙarƙashin wannan, a yau akwai su da yawa, saboda kawai yana ganin ahlus sunna ne shi, don haka duk abin da ya zo mishi sai ya yi. Man taɓa sai ce to ai shi ma ahlus sunna ne. Amma dan uwa, ka je an koya maka aƙida ta ahlus sunna wal jama'a? Shin wanda ya koya maka shi ɗin ya iya? Shi ɗin ya santa? Shi ɗin koya yayi ko nazari yayi ko kaset ɗin wani ya ji? Wallahi jama'a, ku sani, kamar yadda Ƙur'ani talaƙin shi ake, hadisi talaƙin shi ake, to fassarori ma da karatu talaƙin su ake, koyan su ake a bakin malamai, ba a kaset ba, ba a littafi ba. Lallai ne dole ne a je a koya. Shi yasa matsalar nan ta ruƙuya, lokacin da ta taso, muka yi ta ƙoƙarin su bari a karantar da mutane yaya shari'a ta ce game da ita. Waɗancan mutanen ƙungiyoyi suka ɗibo hasada. Shikenan, muka yi iyakacin abin da za mu iya, wallahu musta'an. Daga baya sai gashi su daga cikin waɗanda suka yi ta faɗa da abin sun zo sun shigo ma abin, saboda sun ga ashe akwai samun kuɗi a abin, ashe akwai samun suna a abin, ashe akwai mu'amala da kyawawan mata, manya-manyan motoci da zungura-zunguran masu sanatoci za su zo wurinka. Na haka sai suka buɗe wa abin ƙofa. Amma matsala ita ce, waye koya musu? A ina suka iya? Abin da suka yi faɗa da shi ne su natsu masu jiya suke, sai kuma sai suka dawo a fakaice, sai suka ga kawai za su iya yin wayo, kawai su ma su zama masu ruƙuya. Haka yawancinsu mun kama su a gidajen manyan 'yan boko da manyan 'yan siyasa da tsala-tsalan mata, sun saka su a ɗaki su ne musu ruƙuya. Duk waɗannan na daga cikin mahazir, ɓarna da sharrorin da aka ji musu tsoronsu. Na haka a tsaya a san abin a bisa haske na shari'a. Waɗancan kuma da ba su ce kansu ahlus sunna ba, su kuma da suka ji labarin abin a gidajen rediyoyi da kaset, sai suka koma cikin littattafan 'yan tsubbu waɗanda suna da wajihi, suna da shabahi, suna da kamannuwa da abubuwan, sai suka rinka ɗibowa, sai suka gwamutsa. Yasa akwai aiki jama'a, akwai aiki. Ɗaliban ilimi da malaman ahlus sunna da kuka karatu kuka ilmantu, dole ne ku tashi ku bayyana menene daidai a kowane babi.